Malamin Izala Alshek Musa Asadus Sunnah ya ƙara gamuwa da malamin nan na ɗariƙa Alshek Junaidu Abubakar Bauchi, inda aka yi wata tattaunawa mai ban mamaki a shafin Sarki Zaki, inda aka ji malamin na Izala Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yana sukar ɗariƙar Tijjaniya da kuma jagoranta Alshek Ibrahim Inyas, inda malamin na Bauchi Alshek Imam Abubakar Bauchi ya shigo inda yake ƙalubalantarsa, inda ya nuna masa kwata-kwata ma karatun da yake ba daidai ba ne. Ko a baya ma dai an sha fafatawa tsakanin malaman guda biyu waɗanda dukkaninsu karansu ya kai tsaiko a ilimi. Malamin na Izala ya nemi Malam Junaidu yadda ya karanto masa baituttukan cikin diwani ya kuma fassara masa, inda Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya yi masa alƙawarin zai karanta masa wannan baituttuka tare da fassara masa su kamar yadda ya nema, amma akan wani sharaɗi.
Bai shiga cikin matsayin da suke ba, to duk yanda ya je ya dawo dai dawo ya tabe, ya yi asara, bai gane komai ba a fagensu. Don haka ni ina ganin Asadu Sunnan da ake gyara masa larabci sama da guda 10 a baitoci da ba su shige guda 7 ba, wallahi baya da ahaliyan da zai ɗauko Jawahirul Ma'ani ya karanta ya fahimtar da mutane, sai dai ya koyar da su abin da yake so ya nuna musu. Amma abin da zan dure da shi shine duk wannan da a wanda yake yi ma Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya ce shi Khalilu ne, Shehu Ibrahim ya ce yana da tasirifi, a nan ma ina da wani tahaddi da nake wajjaha masa, sabila da ya ce Shehu Ibrahim ya ce ni khalila, dan haka su ba su san wani wanda Allah ya riƙe shi ba daɗi ba sai Annabi Ibrahim. Sai ya fassara ni da wata khazani, sai ya fassara shi ɗaya, amma bai san a ilimi na lugha a larabci akwai bambanci tsakanin ikhtara da ittakhadha ba. Dan haka ina bin sa bashin ya zo ya faɗa mun menene bambancin ikhtara da ittakhadha. Shehu Ibrahim da ya ce wakhtara ni kalila ya yi daidai da wattakhadha Allahu Ibrahima kalila, domin sai an bi waɗannan daqa'iq na abin da ya shafi fassaran waɗannan ma'anoni din sannan a gane ainihin fassara. Amma Malam Asadi suna da ya zo kai tsaye cewa yayi ma'anan waktara ni khalila, Shehu Ibrahim ya ce Allah ya riƙe ni badaɗi, ba haka ba ne kuma. Ikhtara daban, ittakhadha daban. Ina jiran malam ya zo ya warware.
Malam Junaidu,
magana ta ƙarshe kuma wanda daga shi zan dure. Kana ji na, zaki?
Eh, mun gode.
Zaki, kana ji na?
Na'am.
Magana na ƙarshe, Malam Asadi suna kai haƙuri minti da magana na ƙarshe shine wannan abubuwa da malam ya zo ya yi ta sakawa na wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ko ɗaya bai karanta maganar Shehu Ibrahim ba, sai dai wannan abin da ya karanta wanda ya kuskure ya ce saƙani alladiku na hawa kankan, wanda na masa gyara yanzu haka. To wannan wajen kuma bai fitar mana da wani mafhumi da yake so ya isar wa mutane akan wannan ba, sai kawai ya danna mana Sharu Umar Haidara ya ce kaza, kaga babu maudu'i, abin takhabbudi ne, wane ya ce, wane ya ce, kila wa kala kenan. A'a, abinda nake roƙon Malam Asadus Sunnah ya ɗauko wani magana na Shehu Ibrahim ƙwaya ɗaya tak.
Ga tana ɗauko yanzu, malam.
Tunda ya ce a'a,
malam malam, ma ai minti 5 sarki kace, yanzu minti 6. Abinda nake so yanzu fa har zai sauka fa bai face komai akan baitin Shehu Ibrahim ba.
To, wai akwai wani baiti Shehu Ibrahim da yake so ya gaya maka yanzu.
maganar da nake yi, Baka ce komai ba kan baitin cewa wa rabbu a atani maqama kankan.
idan na dira sai Ya bar ni zai yanke magana da nake so na faɗa wa mutane, dan Allah ya yi haƙuri.
To, malam, akwai wani ƙara mai minti 1. Bismillah.
Minti 1.
Bismillah.
Wannan abubuwan da shi Malam Asadus Sunnah a ganinsa da yake ta kiranye kiranyensu yana ce Shehu Ibrahim ya yi ikirari ne ma kansa, ya ba ma kansa sifofin Allah, abu ne mai sauƙi. Ajiye maganganun Sharu Umar Haidara da kake dannawa. Ajiye maganganun Alkarmawi da kake dannawa, Sheikh Nazifi Alkarmawi. Ajiye bidiyoyin da kake dannawa. Ɗauko mana nassi na maganar Shehu Ibrahim sai mu bata sunan maudu'i. Idan muka bata sunan maudu'i, Allah buci, tunda a farkon abin da ka buɗe da shi shine mun yi ƙarya mun ce baka iya larabci ba, mu saka maudu'in mu tattauna shi da ni da kai da larabci duniya ta ji. Idan ma ba a haska mu tare ba, ko ta waya zan kira, amma iyaka da larabci za mu tattauna wannan maudu'in.
Baka isa ba wallahi, sai dai in turo wanda daga cikin ɗalibai na. Sarki ya fa tafi.
Bai tafi ba, yana nan.
Kan baitin nan ba. To yanzu abin da nake so yanzu, wannan baitin da ya ce war rabbu a atani makama kun.